Sauti na 15 Fikihu da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Babin tsarki ya tattaro bayanin najasa da abubuwan da suke tsarkake najasa da arwala da taimama da wanka. Wankan ma akwai na janaba da na haida da na nifasi, akwai kuma taimama. Yawanci sukan sanya bayanin najasosi da abubuwan da ke tsarkake najasosi a ƙarshen wannan fasali. Amma hikima ya fi kyau a fara da bayanin najasa, a fara da kuma bayanin abubuwan da za su tsarkake ta, sannan a shiga sauran bayanai. Don haka muka fara da najasa. Abubuwan da suke najasa guda 10 ne. Na farko su ne bawali da gayadi. Duk wata dabba da aka haramta cin namanta da kuma mutane, bawalinsu da gayadinsu najasa ne. Amma kashi da fitsari na tsuntsu ko da an haramta cinsa ba najasa ba ne. Idan aka yi kokwanto cewa wannan kashin tsuntsun ko kuma wannan kashin na najasa ne ko ba na najasa ba ne, wannan kashin na tsuntsu ne ko ba na tsuntsu ba ne, to za a yi hukunci da cewa mai tsarki ne, saboda asali shi ne komai mai tsarki ne, sai wanda aka tabbatar da cewa najasa ne. A lura sosai a nan, bawali da gayadi na mutum da dabbobin da suke haramun ne cin su shine kawai yake zama najasa. Amma tsuntsaye gaba ɗaya bawalinsu da gayadinsu wannan ba najasa ba ne, ko da ko haramun ne cin namansu. Sannan abubuwan da suke ba su da jini mai gudana a jikinsu, su ma kashinsu da fitsarinsu ba najasa ba ne, ko da ko an haramta cin namansu. Idan za mu zo bahasin abubuwan da aka haramta da kuma abubuwan da aka halatta cin namansu, za mu ga duk wani abu wanda yake ba shi da jini mai gudana, ko da haramun ne, ba najasa ba ne kashinsa da fitsarinsa. Sannan duk wani abu da yake jan ciki gaba ɗaya haramun ne a mazhaba Ahlul Bait. Haramun ne cin duk wani nama na abubuwan da suke jan ciki kamar maciji, kadangare, damo, kada. Hakanan duk wani abu da yake da farce irin na zaki haramun ne cin namansa. Amma abubuwan da suke da kofato tsagagge su kuma halal ne cin namansu, kamar rago, tumaki, awaki da sauransu. Sannan duk wani abu da kofatansa a haɗe yake, wannan makruhi ne cin namansa. Wannan shine mazhaba Ahlul Bait, kamar jaki, alfadari da doki. Abu na uku da na huɗu shine mani da mushe. Duk wani mani da yake fitowa daga abin da yake da jini mai kwarara a jikinsa najasa ne. Hakanan duk wani mushe wanda ya rasu ba a yanka ba daga dabbobi, shi ma mushen najasa ne. Amma idan mani ya zamanto ya fito daga abin da yake ba shi da jini mai kwarara a tattare da shi, to wannan ba najasa ba ne. Ban sani ba ko akwai wata dabba da ba ta da jini mai gudana kuma tana fitar da mani. Na lissafa, idan wani yana da bayani kan waɗannan dabbobi sai a aiko mana da shi. Na duduba dabbobi ban ga dabba da take da jini mai kwarara ba kuma tana mani, yawancin su kwai suke yi. Idan dai kaga dabba tana da jini mai kwarara, to a lissafin da ne na ga mani ne take fitar da shi. Idan wani yana da dabbar da ba ta da jini mai kwarara a jikinta kuma tana da mani, to sai sanar da mu. Don haka da mani zai fito daga rago da sauran dabbobi, za mu yi hukunci da najasarsa. Amma dabbobin da ba su da jini mai kwarara a jikinsu, inda za a samu mani, kamar kada, kamar maciji, kamar kifi, da zai yi a samu wani dabba da ba ta da jini mai gudana a jikinta sannan kuma tana da mani, to wannan mani ɗin zai zama mai tsarki. Hakanan ma mushe da muka ce najasa ne, mushen ya takaita da dabbar da take da jini mai gudana a jikinta. Amma dabbar da ba ta da jini mai gudana a jikinta, mushenta ba najasa ba ne, nam haramun ne cinsa. Ba luzumi tsakanin cewa ba najasa ba ne da halaccin cinsa. Sannan duk wani nama da aka samu a hannun musulmi, hukuncinsa halal ne kuma hukuncinsa mai tsarki ne. Idan mutum ya ga dabba yankakkiya a hannun musulmi ko a kasuwar musulmi, sai zuciyarsa ta bashi cewa shin an yanka wannan ko ba a yanka ba, ko shin an yanka daidai ko ba a yanka daidai ba, ko shin sai da ya mutu aka yanka ko kuwa yana raye aka yanka shi, zai yi hukunci da cewa an yanka shi daidai kuma hukuncinsa tsarki da halacci. Wannan shine ƙa'ida ta bai ɗaya. Amma da zai je kasuwar waɗanda ba musulmi ba, matuƙar ba yana da yaƙini cewa musulmi suke yanka musu nama ba, to zai hukunci da haramcin abin da ya gani na nama a wannan kasuwa, kuma zai hukunci da najasarsa domin hukuncinsa ɗaya da mushe. Sadaka don raguna da shanu da duk dabbobin da suka halatta a ci da ya gani a wannan waje, hukuncin su hukuncin najasa kuma haramun ne cin namansu. Abu na biyar shine jini. Jini najasa ne. Duk jinin da zai fito daga dabba wacce take jini yana kwarara yana gudana a cikin jijiyoyinta a jikinta, ko kuma na mutum, dukkaninsu najasa ne. Amma jini na dabbobin da ba su da jini mai kwarara a jikinsu, wannan mai tsarki ne, kamar kifi, maciji, kada, kadangare. Wannan jinin da yake kwarara da wanda yake fitowa daga jikinsu ba najasa ba ne, saboda ba su da jini mai gudana a cikin jijiyoyi a cikin jikinsu. Idan da za mu ga jini sai mu shakku, shin wannan jinin na dabba ne da jini yake kwarara a jikinta, ko jini ne na dabbar da jini baya gudana a jikinta? Za mu yi hukunci da cewa mai tsarki ne shi, kuma jini ne na dabbar da ba ta da jini mai kwarara, saboda ka'idan nan ta tsarki cewa komai mai tsarki ne sai wanda muke da yaƙini cewa najasa ne. Hakanan ma da mutum zai sosa sai wani abu ya fita daga jikinsa, sai kokonto wannan abin da ya fita ruwa ne ko jini ne. Matukar ba shi da yaƙini zai hukunci da cewa ba jini ba ne, abu ne mai tsarki ya fita daga jikinsa. Hakanan idan ya yi kokonto yana cikin duhu, sai ya ji ya yi susa a jikinsa wani abu mai danshi ya fita a hannunsa, to shi ma zai yi hukunci da cewa mai tsarki ne kuma ba jini ba ne, har sai idan ya tabbatar da haske ya samu yaƙin da cewa jini ne ya fita, sannan zai hukunci da cewa jini ne kuma najasa ne. Kuma da jini zai zamanto ya samu wani mutum ko kuma ya fita daga jikin wani mutum bai sani ba, ba wajibi ba ne ka sanar da shi. Kamar yadda haka nan in mutum ya ji danshi a bayansa, to ba wajibi ba ne sai ya bincika ya tabbatar da cewa wannan danshin da yake bayana jini ne ko ba jini ba ne, zai hukunci da abu ne mai tsarki, danshi ne wanda yake ba najasa ba, har sai idan ya samu yaƙinin cewa lallai najasa shi ta same shi, to a wannan lokacin ne zai hukunci da wajabcin tsarkake ta. A fage na tsarki da najasa, asali shine tsarkin kowane abu har sai mun samu yaƙini najasa ne, sannan zai mai hukunci da najasuwarsa. Bayani yana nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.